Ta ce ya kake zuwa? Ya ce ito wannan rawanin sai mu cire shi mu rataye shi a ragaya. Babbar riga. Ta ce to haka ke zuwa mun fa, amma in karɓe ka hannu biyu in saka cikin natsuwa. To in duniya da gaskiya, cire kayan ka yanzu ka koma sundul mundule da kake zuwa waje na, ka fita wajen su ka ba su umarni, kaga za su saurare ka. Ya shiru ya ce ai na fita wajen su yadda nake zuwa wajen ki a kurkuku a turu zan kwana, za a ce ni mahaukaci ne. Ashe ke da mutum ya fito tsirara kyau yake ko muni yake? Muni yake. Shi yasa aka ce kad anzalna ilaikum libasan yuwari sawatikum. Sai Allah ya ce warisha da kuma ado, da kuma me ado. Sai Allah ya ce wa libasu taqwa zalika khair. Akwai kuma wani tufafi na musamman shine libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah. Sai Allah madaukin sarki ya ce wannan shine alkhairi. Da wannan ne malamai suka ce mace tana da tufafi guda uku. Akwai libasan yuwari sawatiha, tufafi wanda zai rufe muninta, wanda in za ki fita anguwa shi za ta saka. Ya wannan tufafi yake? Malamai suka ce tufafin yana da sharuɗa. Sharadi na farko, tufafin ya zama bai matsa jikinta ba, ya ba da allowance. Sharadi na biyu, tufafin ya zama yana da kauri, ba share-share ne da za a iya kallon ciki daga waje ba. Sharadi na uku, tufafin ya zama ya rufe jikinta gaba ɗaya daga sama har ƙasa. Sharadi na huɗu, tufafin ya zama bai ɗingile ba. Sharadi na biyar, tufafin shi karan kansa ya zama ba ado ba ne. Sharadi na shida, tufafin ya zama bai yi kama da tufafin kafirai ba. Idan tufafi ya cika wayannan sharuɗa, ya zama tufafi da ke iya rufe tsiraicin mace. Wannan idan za ta je anguwa shi ake buƙata ta saka, saboda kar a samu fitina a cikin al'umma. Tufafi na biyu shine risha, tufafi na ado da kwalliya. Shi wannan ana yin sa idan za a je turakar mai gida. Daga ke sai mai gida, duk dress ɗin da kika ga dama ki masa ya halatta. Daga ke sai wa? Daga ke sai mai gida. Ya halatta ki sa tufafi transparent wanda daga waje he can see through. Ya halatta. Ya halatta ki sa dingilalle. Hairin kayan ya juju ma jujun nan, ka bi kaga wata arniya ta sa dan wani miniskirt na jin iya rabin cinyarta, da za ta yi haka za a ga wandanta. Ka kau da kai kace subhanallah subhanallah. To idan har abun ya burge ka, layin yan gwanjo ake sayarwa, wuce layin yan gwanjo ka sayo matarka. Ba za ta sa da rana ba, ba za ta sa a tsakar gida ba, sai da yaushe? Sai da daddare. Dare yayi dare, yara su yi bacci, sai ka ciro a cikin leda, ka ce to ga wannan sa. Ta duba ta ce mai gida zan yi da wannan, ya ce ke gwada shi nake so in gani yau. Idan ta sa ka ce jashi sama sosai, idan ta ja ka ce yawa ƙara tamkewa, idan ta tamke ka ce sa dan ba da step in gani, sai ta dinka takawa left right left right about turn. Matar wace ce? Ka saba wa Allah? Duk adon da kake so ta maka ya halatta. Duk tafiyar da kake so ta maka ya halatta. Akwai wanda wata gurguwa ya gani tana tafiya tana dan botsarawa, ashe ta burge shi, sai ya aike ta cikin gida. Ta je ta kai ka ta fito ta tafi, sai shiga cikin gida. Ya ce kun ga na turo gurguwa ta shigo ne? Ta yi. Mata suka ce, ya ce to wallahi tafiya ce sai ta burge ni. Ko dai ku min irin tafiyar ko in auro ta, ku zaɓi ɗaya. Ko su yi masa irin tafiyar ko kuma yaya? Ko ya auro ta. Amarya ta ce yaya? Ta ce na'am. Ta ce bari in gwada. Matar waye? Akwai libasu taqwa, tufafi na tsoron Allah da ake so mace ta saka. Me tufafi na tsoron Allah a wajen mace? Shine kunya da kamewa da rashin cuɗanya da maza. Allah ka sa ƴaƴanmu mata da matanmu su zama masu kunya. To wannan aka ce wal yadribna bikumurihinna ala juyubihinna.
Wala wato su sanya tufafin su, abin da suke rufe kansu da shi su lullubo shi ya zama ya rufe jikinsu gaba ɗaya. Kenan wannan ya nuna irin ɗinke-ɗinke na fitsara da ƴaƴanku suke yi, ku ji tsoron Allah ku taka musu burki. Ku kalli yadda ƴaƴan musulmi suke fita. Ga teloli na matsiyata wayanda suka ƙi sunna suke irin wannan ɗinki. Akwai teloli masu son sunna, ba zai taɓa zuwa yana gwada ƴar mutane yana auna ta da sunan zai mata ɗinki ba. Amma akwai teloli maƙiya sunna wanda duk ɗinkin tsiraicin nan su suke yin shi. Yanzu ɗinkin wai akwai show glass, wai ɗinki ne show glass. Idan mace ta sa wannan kayan, kayan shara-shara ne, da pad ɗinta da brazier ta duk kana gani daga waje, da ramin cibiyarta da ramin gadon bayanta duk kana gani daga waje. Wai shi sunan ɗinki show glass. Akwai wani ɗinki sunansa leƙa gaye. Leƙa? Kun san leƙa gaye? Ƙirjin nan za a fafare shi gaba ɗaya, rabin mamanta duk waje, da ta duka kana ganin mamanta gaba ɗaya, shine leƙa gaye. Da ta duka sai ka ga gayu ana yin ƙasa down and down down. Akwai wani ɗinki wasu sunansa zura hannu masoyi. Zura hannu masoyi. Kun san zura hannu masoyi? Wato rigar za a yi ta amlet ko kuma a fafare hannu. In ka ɗaga hannu da gashin hamatanta da rabin mamanta duk kana gani. Wani fafare da hannu riga ake yi. Wai shi wannan amfaninsa sai ana fira da gaye. Idan fira sai daɗi, sai fira sai daɗi, sai ta ɗan ɗaga hannu haka sai ta miƙa. Shi kuma da ya leƙa sai ga abubuwan waje, sai ya miƙa hannu matsiyaci sai ka ce gwarkifa zai kama. Idan ka san gwarkifa zai kama ƙwallo. Wai wani ɗinki ba sunan shi wai jahannama ga fasinja. Wai jahannama ga fasinja. Wata yarinya tana gaya mata ce mala akwai ɗinkin da ya fito wai sunansa ba ni ba annabi. Ba ni ba annabi. Kuma su ake sawa ƴaƴanku. Ku ji tsoron Allah. Duk fasikin telan da ya ɗinka wa yarinya irin wannan ɗinki ya san za ta sa ta fito kan hanya, duk wayanda suka ganta zunubin da aka rubuta mata shi ma telan sai ya rubuta mashi. Wal yadribna bi kumurihinna ala juyubihinna. Ala ramma mace ce ta sha ado ta sha kwalliya, wa Allah ya yarda ya ganta a cikin adon.
نعم. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن.
Allah ya ce idan mace ta sha ado ta sha kwalliya ba ya ta bayyana adonta ba illa li bu'ulatihinna sai ga miji. In kin sha kwalliya kin sha ado, mai gida ya halatta ya kalle ki, ya baki maki, ko ya baki merit, ko ya baki excellent, ko ya baki distinction. Ya halatta mai gida ya kalle ki ya ba da maki. Hasali shi ake yi wa mai, shi ake yi wa ado, saboda shi ake kwalliya. Ba in zaki je gidan biki ki sha kwalliya ba, amma in zaki zo wajen mai gida yadda kika fito daga kicin, wata mata fa yadda ta fito daga kicin haka take zuwa wajen mai gida. Zaninta nan kuka, nan targe, nan attaruhu, nan kanwa, nan barkono, nan albasa, nan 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 nan. Da ta hawo kan gado zai ji wani bala'i ya tinkaro shi, zai ji wal tuquqi da tuquqi, wal hamhamatu da hamhamatu. Shi da kansa za ga yana matsawa da baya kan gada. Tana matsowa da ta hada shi da bango, to yanzu abin ya zama allazina idza asabarhum musibatu. Aw abaihinna, ko kuma iyayensu. Mace in ta sha ado ya halatta babanta ya kalle ta, domin uba ba zai sha'awa ɗansa ba in dai ba fasiki ba ne. Aw abai bu'ulatihinna, ko baban miji, baban miji ba zai yi sha'awar matar ɗansa ba in dai ba tsohon fasiki ne irin su mai kalmasasshiyar hula ba. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن.
Aw abana'ihinna, ko kuma ƴaƴansu. Idan kin sha ado ya halatta ɗan ke kalli kwalliyarki, ko kuma ɗan mijinki wanda ba ke kika haife shi ba, ɗan kishiya, in kin sha ado ya halatta ɗan kishiyar ke kalli kwalliyarki domin shi ma ɗanki ne.
Sai Allah ya ce a gaba.
أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن.
In kin sha ado, yayanki ko kaninki, uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya uwa daban-daban, ko uwa ɗaya uba daban-daban, in kin sha ado ya halatta ya kalle ki cikin adonki. Bayan wannan, ƴaƴan yayanki ko ƴaƴan ƙannanki ya halatta in ki kwalliya su gani. Ƴaƴan yayunki mata ko ƴaƴan ƙannanki mata ya halatta in kin sha kwalliya ki gani, amma ban da ƙanin miji. Ko an ce hada ƙanin miji?
Ina.
Da ƙaninka da inyamurin da ke Enugu daidai suke, in matarka ta sha kwalliya haramun ne su ganta. Kar ka yadda wai kai kana da ƙani, ai ƙanin ka ne uwa ɗaya uba ɗaya, shirgegen ƙato baligi ya rinka fadawa gidanka koyaushe, matarka ta sha ado ba ta cikin hijabi, wataƙila ma ba ta da ɗan kwali, wai ƙanin ka ne kawai ya zo gaddan gaddan ya fada maka cikin gida. Taka mai burki, in ya ki samu faskare ka aje ka karya wa matsiyaci kamar baya. Islam bai yadda ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyyakum wadkhulu ala nisa. Ka shedin ku da shiga kan matan mutane. Qalu afara'aita alhamu ya rasulullah? Sabai suka ce ya manzo Allah, kanin miji fa. Annabi ya ce alhamul mautu, kanin miji mutuwa kenan, hatsari ne, kar ku bashi, inji annabi. Ni nace hana kanin miji shiga ko annabi?
Annabi.
Wai kanin ka ne kullum yana cikin gida, ya zauna 3 seater yana hira da matarka. Wai an koro ma hira, wai hatta ba ake ya ce ba ni biyar in baki 10. Kanin miji ba. Wai ka bashi biyar ya bata 10. To wata ran biyu zai ce ta bashi, shi ya bata ɗaya, bala'i za ta samu, kar ka yadda. A ƙasar Hausa har wasan ƙanin miji ake, har yau wata waƙa ake wai wasan ƙanin miji akwai daɗi idan tana niƙa ya hau baya, ya hau baya. Allah ya sa tsautsayi ya hau kanka, wata ranka ce zaka hau bayan mata ta kaga bala'i. Allah ranar koma Tyson ba zai fi ni iya boxing ba. In baka wa to balle abokai, balle wa abokai, irin ma wayannan abokan da zamani marasa amanar abokantaka. Wai yanzu sai kaga wai mace ta sha ado, wai abokansa su zo, wai take zuba musu abinci, ba hijabi, wuyanta a waje, kirjinta a waje, ta sha ado, duk sun kura mata ido. Wai shi kuma daɗi yake ji wasu na kallon matar shi, yana billahi allazi na sumar da su. Wata mata tana gaya mu, tana cikin gida tana dan aikace aikace, abokin mijinta ya shigo gidan ya lallabo bayanta, wai ya sa hannu ya rufe mata ido, wai ta gane wa ya rufe mata ido. Ka ji rashin kunya fa. Wai matan mutane ya kama fuskarta, wai waye, irin wasan da yara ke yi ɗin nan. Tace na tizge hannunsa, na faɗa masa kalmomin da zan iya faɗa masa, na shiga ɗaki na kulle, ban fito ba sai da ya bar gidan. Da mai gidan ya dawo ta gaya masa, wai shi dan boko ne, ya sha boko ya ƙoshi. Wai sai kalle ta ce, "And so what? What is the problem there? Wai me matsala a ciki?" Dan ya kafa wai wasa kawai yake. What is the problem? Dan boko ya sha boko ba imani ba tauhidi kin. Ya sha boko zalla ba mata mis da sunna ba. Wani ya kama fuskar mata ka ce wai na matsala take? Kai Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce mai gaba da rama.
أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن.
Mun ji wannan duka alarama. Aw nisa'ihinna, idan mace ta sha ado, to mace ya uwarta musulma ya halatta ta kalle ta. Ya halatta ta yi me? Ta kalle ta cikin adonta. Bawanta shi ma ya halatta ya kalle ta, domin da wuya mace ta yi sha'awan bawanta in ba lalatacciya ba ce. Bayan wannan fa rama.
أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال.
Wanda bai da sha'awa gaba ɗaya, ya yi CC condemn, ya je wata ƙofa a Kano da ake cewa ƙofar Kabuga, ya buga. To mace in ta sha ado shi ma ya halatta ya kalle ta. Malamai suka ce sharadi ya zama baya maganganun batsa. In yana maganganun batsa to ya zama tsohon banza, shi ma ba za a bar shi ya kalle ta dan ta yi ado ba.
أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء.
Mace in ta sha ado, yaro ƙarami wanda bai san me ake cewa al'auran mace ba shi ma ya halatta ya kalle ta. Kamar dan shekara nawa? 13. Ya yawa? Shekara 10, 7, 5, 3. To ku saurara, malamai sun faɗi yadda ake ganewa. Ya ake ganewa? A aiki yaro cikin gidan, in ya shiga ya fito sai a tambaye shi. A ce kai da ka shiga matan da mata nawa gidan da mata nawa ka gani? Yaro ya ce na ga mata guda biyu. Aka ce ya suke? Ya ce ɗaya fara ce ɗaya baka. Aka ce bayan wannan fa? Ya ce eh to ɗaya doguwa ɗaya gajera. Aka ce bayan wannan fa? Ya ce eh to ɗaya tana da jiki ɗaya siririya ce. Kada a ƙara barin shi ya shiga gidan. Shirya wa ifinin ladina lam yazaru ala auratin nisa. Aiki ya shiga. Ni Allah ya ce a gaba larama.
ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن.
Al'ada ce ta Larabawa da Indiyawa, mata suna ɗaura munduwa a ƙafa. To mace fasika in za ta wuce kusa da maza sai ta rinka buga kafafunta, sai bunduwa ta rinka ƙara kacau kacau wacce ta ɗaura a ƙafa, sai a gane mace ce ke wucewa, sai a dawo a kalle ta dan a gane ita kyakkyawa ce. To mu yanzu ba haka ake yi ba. Wani takalmi suke saka wanda ana ce masa high heel. Idan mace ta sa wannan takalmin, idan tana tafiya akan fulo ko akan tile, to in ba ƙarfin imani kake da shi ba dole sai ka wayo ka kalle ta. Dan zaka ji tana takawa kwas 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 kwas. To Allah ya ce wala yadribna bi arjulihinna, kar su rinka buga kafafunsu. Li yu'lama ma yukfina min zinatihinna, dan a san abin da suka ɓoye na adansu. To Allah rama da ayi bana a baya za a yi.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Allah ya ce wa tubu ila Allah, ku tuba zuwa ga Allah jami'an gaba ɗaya ku ayyuhal mu'minuna, ya ku masu imani, la'allakum tuflihun, domin ku samu babban rabo. Allahumma ja'alna minal muflihin.
Amin.
To ta rayuwa akwai gwauro. Akwai wa?
Akwai shi.
Sai ce to duk maganar da ake yi an ce in an yi ado babu dama mu kalla. Mu to shi gwauro ya zai gaya musu.
وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم.
In yakunu fuqara.
إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله.
Yawa.
والله واسع عليم.
Allah ya ce wa ankihul ayama minkum, ku aurar da gauraye da ke cikin ku.
Na'am.
Aurar da suwa? Gauraye. Duk inda aka gogoro ayi ƙoƙari a mashi aure inji Allah. Malamai suka ce kalmar ayama ta ƙunshi duk namijin da bai da mata ko matar da bata da miji. Malamai suka ce akwai wulaƙanta goro a cikin ayar. Saboda larabci yana da faɗi, kowa da sunansa a larabci. Amma shi goro da namijin goro da macen goro da tsohuwar gwauruwa da saurayin goro da tsulu da tazuru da bundaki da goro da gauriki da gwarangwarmi da gwarangwami, ai ama gaba ɗaya. Kun san goraye suna da aji aji, ba duka aji su ɗaya ba ne. Akwai ɗan aji ɗaya shi ake cewa tsulu. Tsulu shine wanda ya fara balaga amma bai gama balaga ba, murahiki. Wannan yana da matsala, ku rinka lura da shi. Idan ya zama cikakken baligi ba mata sai a ce ta zuru. Idan ya zama ta zurantakan ya riƙa sosai Ga gemu, ga gashin baki, ga ɗagaggen wando, amma ba mata. To shi yanzu ya wuce ta zuru, kuma bai taɓa yin aure ba balle a ce masa goro. Kun ga shi ba rago ba, shi ba bijimi ba, ya zama uda. To wannan shi Bahaushe yake cewa bundaki. Idan ya taɓa aura ya sake, ya zama goro. Idan bayan ya sake ya daɗe ba mata, har ya fara yawan mantuwa, ya zama gauriki. In ya kai shekara 15 rabansa da mata, gwaran gwabi akwai gwaran gwarmi oga kwata-kwata a gora yake. Dukkan su wayannan Allah ya ce ai ƙoƙari ai musu aure, in ji Allah. Gauraye, ana yaudarar ku, ana ce muku aure yana kawo talauci, cefane akwai wahala, kar ku bata wa kanku lokaci. Wal fauru da gaggautawa, maza ku je ku yi aure. Aure bai kawo talauci, aure wadata yake kawo. Allah ya ce in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Idan har da su gaurayen talakawa ne, idan suka yi auren Allah zai wadata su daga falalarsa. Ya ku taron gauraye, ya ku ta zurai, aure wadata yake kawo ba talauci yake kawo ba. Maza wal fawru da gaggauta fararun farilla, ba ka je ka samu wata zaka aura. Wannan shine in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Allah ya ce wallahu wasi'un alim. Allah mai yawan falala ne, sannan Allah masani ne. To Allah ramma, akwai gauran da bai da kokobo, gauro ba sadaki, gauro ba daki, gauro ba akwati mai taya, gauro ba, gauro ba, gauro ba, gauro ba, gauro ba. To shi wannan gauron ya zai yi, inji Allah?
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله.
Wallazina yabtaguna alkitaba.
والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا.
Wa atuhu.
وآتوهم مما لله الذي آتيكم.
Wala tukrihu.
ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا.
To ya za a yi?
ومن يكرهن فإن الله من بعد إكراههن
Gafurur rahim. Allah ya ce wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan. Goro da ba sadaki, ba daki, ba akwati mai taya, ba sana'a, ba aiki yi. Allah ya ce kar ka rikito ƴaƴan mutane, kar ka rikito ƴaƴan mutane ba sadaki, ba sana'a, ba aiki yi. Me za ka yi? Allah ya ce ka kame, kar ka yadda ka yi zina har san da Allah zai buɗa maka daga falalarsa. To ya goro zai yi? Goro, kar ka warware goron taka kana sabon Allah, ka ce ai mutum bai da masara dole ya awu, zaka auro kanka bala'i a lahira. Goro, ba ce ka shiga ban daki ka sa sabulu a hannu ka rinka wasa da al'aura ka ba sai ka fidda mani, ba wanda ya saka wannan. Goro, ba ce ka sa blue film kana kallo a daki wai kana rage tension, kana wasa da al'aurarka ba har ka zubar da mani, babu wanda ya baka wannan damar ya kai goro. Goro, ba ce ka mana ɗakin ka da hoton mata tsirara, nonon su waje, cikin su waje ba, wai da sunan kai goro ne, wai kana dan kalla, kana dan rage tension. Ba tension ka rage ba, ka ƙara tension ne zaka sha bala'i a lahira. Goro, abin da Allah ya ce ka yi tunda ba sana'a ba sadaki, ka kame, ka haƙura, ka rungumi kaddara. Idan abun ya motso ya motso, samu ruwan sanyi ka jiga ko wata kankara kankara ka. Kar ka yadda sha'awa ta tunkuɗa ka kaje ka saba wa Allah, malam goro. Goro, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya baka shawara. Idan baka da halin aure kana jin sha'awa, annabi mai ya ce ka yawaita azumi, azumin Litinin da Alhamis. In ya gagara, yi azumin Annabi Dawud. Khairu siyam siyamu Dawud alaihi salam, kana yasumu yawman wa yuftiru yawma. In ta kama yi azumi yau, gobe aje, jibi azumi, gata aje, ita yin haka zai karya maka sha'awa. Wani goron idan ya gorantu ya gorantu, ko yana azumi sha'awa tana nan, ga azumi kullum sai yayi mafarki, kuma shi iya mafarki ba lada. Mai mata in ya kwanta da matarsa ya wasa da ita lada.
Ya mata murmushi lada, ta masa murmushi lada, ya shafa gashin da duk gashin da ya taba za a bashi lada. Gwauro idan ya shafa fulonsa zero, ya yi mafarki zero, ya sha sanyi zero, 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 zero. To ya goro zai? Idan goro kai azumi, kai azumi, kai azumi, abin ya gagara. To malamai sun ba da shawara, sun ce ka daina cin abinci kala daban-daban. Ka daina cin abinci kala daban-daban. Cin abinci kala daban-daban yana daga abin da ke ƙara sha'awa. Kar ka yadda ka rinka karyawa da shayi da madara da bombita da Ovaltine da biredi da bota, da rana ka ci shinkafa da white rice and salad da ainihin ɗan kifi-kifi da miss grill da shish kebab da cow tail da cow leg da crayfish da gwauro, wannan ba abincin ka ba ne. Kar ka rinka yawan shan madara, kana shan Five Alive da can juice da Miss Fruta da Viju da Chivita da Don Simon da La Casera. Ba abinci ka ba ne wannan goro, saboda abinci kala daban-daban na ƙara sha'awa. In azumi bai karya sha'awar ka ba, abin da aka ce goro ka rinka yi, ka rinka cin abinci kala ɗaya. Samu tuwon masara, miyar kuka, karta kafura, kuka da wake da ruwa, three alive, ka dari ba matsala. Ya lokaci ne? A gora a tashi haka, a tashi haka. O a ci gaba da wazi, matasa, a ci gaba da wazi. Duk wanda ya goyi bayan a ci gaba da wazi ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kun manta akwai dattawa su Alhaji Inda Ali, akwai su honorable chairman na Tafa Local Government da sauran ciyamomin mu na sunna. Da Allah ku yi haƙuri mu tashi haka. A saurara, a saurara. Kun san su wane ne masu cewa sai gari ya waye? Gwauraye ne waɗanda ba su da mata a gida. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu yi aiki da wa'azi?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me Allah zai kara musu da shi?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika.
وفي